Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Yau Saratu, kin fito ba? To kafin ki komai a cikin gidan nan, bari in yi maza in je in zuba miki ruwa ki je ki wanka. Saboda ni tun da na zo, idan na tsaya kusa da ke, gaba ki ɗaya hamami kike yi. Dan wannan abun nan da ake shafa a hammata ma kin daina shafa. Wai tsaya in tambaye ki Saratu. Makantar ne yake sa ki wari ko a talauci ne ya sa ki kazanta?
Yanzu ma na fara samun sauƙi sosai, Aliya. Ina Dr. Kabir?
Na'am.
Dakta.
Ya jiki?
Ya wallahi jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Kamar dal aurka annabi. Aliya.
Na'am.
Ina ji kalle?
Suna gida muka bar su saboda za mu zo asibiti.
Ba. Sha Allah rabbi sai ka ga 'ya'yanka, jikokinka da komai da komai.
Abule, Abule.
Zan mishi dabara irin namu na mata, kar kowa, kan wani ya nuna mishi ba za a fitar da shi ba. Saboda haƙƙina ya samu ya dawo hannuna.
Ai Hajiya, ni ma na yadda ki mishi duk abin da kika ga dama, tun da shi bayi da imani, ba shi da tausayi. A ce ka shaƙi uban kuɗaɗe haka?
Ashen da ya banni na da abin tausayi. Dan Allah ku kama ni ku kai ni wajen yaron nan.
Dare ko? A yau girkin ki ne ma ba, amma baki ma yi abincin ba. Sai kika ba Amina da aiki.
Ya Adams, dan Allah dan Annabi ka ya haƙuri. Wallahi na ma shigo ne ina tunanin matsalar su momi ba zai kashe ni ba. Yayana ne police suka kama shi, shine ya kira ni.
Kuma dai to me za ki yi mishi? Kina dai ƴar ƙarama, mutanen sai sun sa miki hawan jini.
Shirin Aliya yana zuwa ne a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia da kuma ƙarfe 10 a Algaita